Masu sauraron mu, barka da warhaka. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Burgami daga nan Voice of Arewa VOA. Shirin Burgami shiri ne da ke tabo batutuwa na rayuwar yau da kullum. Sunana Amina Muhammad Jika, ni zan gabatar muku da shirin a yau. A yau a cikin shirin mun tattauna da jama'a kan tsadar aure. A farkon fari na samu zantawa da wani matashi, ya bayyana min tsadar aure da kuma yawan burin 'yan mata na ɗaya daga cikin abin da ke kawo musu cikas wajen yin aure.
Malam Abdullahi Ibrahim, abin da yake hana matasa yin aure kenan saboda tsadansa. Akwai laifin iyaye, akwai laifin mata ɗin, akwai laifin kuma mu matasa muna da yawan ƙarya a cikin wannan abu. Amma matan suna da buri, in za ka zo musu da al'amura na gaskiya ba za su yarda da shi ba, sai ka zo musu da ƙarya. In ka aure su kuma za a je a samu abun da ka gaya musu a wajen ba haka za a samu a cikin gida ba. Shi yasa muna roƙon iyayenmu maza da mata da su matan, sannan da mu mazan, su su rage buri, mu kuma mu ƙoƙarta komi ƙanƙantan abun da muka samu mu kawo a samu a yi wannan abun. Shine muke roƙo.
Kenan yanzu idan aure ya yi sauƙi za ku yunƙuro kenan ku yi?
Insha Allahu a shirye muke. In aure abun ya yi sauƙi aka sauwaƙa, ba a sa buri ba, ba a sa wani abun son duniya a wajen ba, za mu yunƙura mu kuma mu samu mu ga mun ƙoƙarta mun zo da gaskiya da gaskiya mu yi wannan auren.
Wani kira za ka yi zuwa ga iyaye musamman wayanda suke da 'ya'ya mata a gabansu?
Kira da zan yi ma iyaye wanda suke da 'ya'ya mata a gabansu, muna roƙonsu su rage son zuciya da son abun duniya, su cire da son ƙarya, su amince ko da mutum komi ƙanƙantan abun da ya zo musu da shi, su amince da shi, su karɓa, su roƙa ma 'ya'yan Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya na gari. Shine wannan fatanmu da muke yi kuma roƙo da muke ma iyaye. Iyaye duka za mu ce da namu da nasu, ba za mu ce iyayensu kawai ba, iyayenmu dukanmu za mu faɗa.
Wata matashiya ita ma ta bayyana min abun ba haka yake ba, mazan suke zuwa da salon yaudara, amma su dai 'yan mata ba su da buri.
Sunana Nasihatu Nuhu Ajuji. Kin san kowace mace da halinta yanda yake. So wasu matan suna da buri, amma dai yawanci duka ba mu da buri. Abin da ya sa kuma ya danganci yanda namiji ya zo maka. Wani yana zuwa da ƙarya tun zuwan shi, to sai ka ga abin da aka fara da ƙarya kuma buri ya zo ya shiga a ciki. Amma mutumin da ya zo tsakanin shi da Allah, ai ba wani buri a ciki. Dan mutum ba zai taɓa wuce rabon shi ba. Don haka idan ya zo tsakanin shi da Allah ya zo maka da gaskiya da gaskiya, ai ba wani buri a ciki. Ni a gani na dai gaskiya ba wani buri a cikin aure, saboda aure ba abun kwana ɗaya ko kwana biyu ko abun ƙarya ba. So idan ma aka sa buri a ciki, ai kin ga zaman ba zai yiwu ba. So don haka a tunanina gaskiya ba wani buri a ciki.
Amma wasu mata suna cewa sai mai mota za su aura.
To, wasu suna da burin haka su ce sai kaza sai kaza, amma ya danganci yadda namiji ya zo maka tun daga farko. Idan ya zo da bai da kaza, ni fa ban da kaza, ni fa na zo tsakani da Allah ba ni da kaza, ina son na aure ki. Amma tun farkon zuwa idan ya zo da buri shi yana da kaza yana da kaza, ke kuma zaki expecting ya kawo miki kaza ko kaza. Amma in ya zo da gaskiya ba zancen sai mai mota, ai ba za ka wuce rabonka ba. In Allah ya sa mai mota ai sai ka ga ka samu. Idan kuma Allah ya yi shi bai da mota kuma ai ba wani abu a ciki. Zaman lafiya ya fi a ce yana da mota. Kira da zan yi zuwa ga matasa shine dan Allah dan Annabi su sa tsoron Allah a cikin zuciyansu. Shi al'amarin aure ba maganan ƙarya a ciki. Tun zuwanka na farko ka zo da gaskiya da gaskiya. Amma idan suka zo da ƙarya tun farkon zuwa, sai ka ga zaman ma ko an yi shi ma ba zai yi lasting ba.
Masu sauraro, kada ku sha'afa, shirin Burgami kuke sauraro daga nan Voice of Arewa VOA, inda muke taɓo batu akan tsadar aure.
Domin.
Ci gaba da sauraron shirye-shirye masu ƙayatarwa, ilmantarwa, sai ku kasance da Voice of Arewa VOA a duk inda kuke. Kuna iya kasancewa da Voice of Arewa a shafinta na YouTube da Facebook. Sai ku rubuta Voice of Arewa VOA. Kuna iya karanta labarai da ɗumi su ta shafinmu na yanar gizo www.voiceofarewa.ng. Za ku iya tuntubar mu a adireshinmu na imel kamar haka: voiceofarewa3@gmail.com ko a lambar waya 09024421216.
Jazabar so ta gifta ta idanuna, jazabar so ta sani cikin ɗimuwa. Jazabar so ta gifta ta idanuna, jazabar so ta sami cikin ɗimuwa.
Jazabar so ta gifta ta idanuna, jazabar so ta sani cikin imuwa.
Ina riƙe son ka da damƙe ba na ɓoyuwa, kai ma ka rufe mini suna kar kai ɓoyuwa. Da sannu da sannu soyayya ta ƙaruwa, suna ka rufe mini dan Allah ka ji. Jazabar so ta gifta ta idanuna.
Masu sauraro, barkanmu da dawowa. Daga nan na samu zantawa da wani mahaifi wanda ya aurar da 'ya'ya sama da uku, ya bayyana min inda matsalolin yake.
Sunana Muhammad Tukur Jada. Alhamdulillah, alal hakika matsalolin rayuwa na tsadan auren yaran yanzu, in aka duba duka fannonin biyu duka suna ta tasu. Mu iyaye muna da namu, haka ma yaran, amma dole ne in ba an mai da hankali jiki, an ji tsoron Allah, an cire buri ba, to akwai hasari sosai. Amma babban laifin ne mu iyaye ne muke da shi, don yayin da mutum ya ce ma ɗansa ko wanda ya kamata ya auri ɗanka ko ya kamata ya auri ‘yarka, ka ce wai kai ga abin da kake buƙata, walwala a mai dukiya ko wani abu, dole ne za a samu haka sai. Amma in aka bi cancanta, in aka ji tsoron Allah, aka yi kima, an yi abin da zai taimaki rayuwa, a sa Allah da annabi a harkan, to za a samu sauƙi. Amma yayin da an bi son zuciya, ana son dole sai ga abin da rai yake so za a yi, dole ne a samu haka sai na maganan auratayyan da sauransu. Mun duba kamar yadda mu muka yi namun abun akwai sauƙi, amma yau gashi an kwallafa rai, a ta yi makaranta, ta yi digiri, ina bukatan dole ne wahalhalun da na yi. Za mu aika ne ba wai don a dora mai aurenta wayannan nauyin ba, burinka dai ta samu ilimi ne, ta zama mutumiya na gari.
Hakanan shi ma Barista Ibrahim Guri malami ne da ke kwalejin horas da alƙalai ta jiha. Na zanta da shi inda ya ƙarin haske akan auratayya.
Kowa san rashi, misali ma yanzu da muke irin fama da shi a duniya baki ɗaya a sakamakon wannan cuta corona ne ake ce mishi da ya addabi duniya, ya sake ɗora wannan matsalan har fiye da kima. Aure ba zai yiwu ba ba tare da an tana da wani abu ba. Babban abu da ya fi muhimmanci shine ka auri mace, ina za ka sa ta, bayan ka sa ta kuma me za ka ciyar da ita, me za ka suturta ta, wanda kuma ya zama shine wannan yana cikin shika-shikan aure, wanda rashin sa ba zai kasance auren ya tabbata ba ko kuma ya kasance ba. To saboda haka mutumin da bai da daman samun gida inda zai aje matarsa ta aure, ko abin da zai ciyar da ita, ko kuma abin da zai tufatar da ita, daga nan aka samu matsala, aure ba zai yiwu ba. Saboda haka in ba talauci ta koru ga mutum ba, ba yadda zai samu daman aure. Tun da dama aure ba abu ba ne da dan adam ko wani mutum ya zana shi ba, wannan doka ne ko ka'ida ne daga Allah mahalicci, wanda kuma yana cikin ka'idoji na kasancewa mutum. In an ce maganan aure, abu ne da ya zama shine sanadin zaman kowane dan adam a duniya. To saboda haka rashin yinsa ko rashin samun daman yinsa yana da illa sosai.
Wani kira za ka yi zuwa ga iyaye domin kusan su ke riƙe da madafun iko?
Iyaye, kira da nake gare su shine su ji tsoron Allah na farko. Masu buri na cewa sai yaran sun auri ƴaƴan wani ko dan wani ko wani mai kaza da kaza, wannan kuskure ne. Arziki na Allah ne, shi ke badawa, shi ke hanawa. Saboda haka in har ka samu daman fitar da yarka ta je ta auri mutum, in dai tarbiyyar mutumin nan ka gamsu da shi, ko kuma bai da mani ayan tambaya akan tarbiyyarsa, babu laifi. Ko kuma a'a, shi ita yar da za a aura din ba ta da wani matsala da za a je a aurar da ita, ko kuma wani tarbiyyanta ba da matsala, ba sai an yi wani dogon bayani ba, dogon buri ba. Aurar da su yana da muhimmanci saboda dukiya ko arziki na wurin Allah.
A nan shirin ya zo ƙarshe, Kun saurari hirarraki kama daga matashi, matashiya, mahaifi har da ma lauya da ya mana ƙarin haske akan wannan matsalar ta tsadar aure. Sai ku tara a wani shiri na gaba na Burgami domin jin wata tsarabar da za mu riko muku. A yanzu kam, a madadin hukumar Voice of Arewa VOA, sai ni Amina Muhammad Jika da na shirya na gabatar nake cewa bisalam.